Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da wata muhimmiyar ganawa da wasu gwamnoni a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a jiya Alhamis domin tattaunawa kan manyan batutuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki da ci gaban ƙasar nan baki ɗaya. Rahotanni daga fadar shugaban ƙasa sun bayyana cewa ganawar ta zo ne a daidai lokacin da ƙasar ke fuskantar ƙalubale da dama, musamman matsalolin tsaro a wasu sassan arewa maso gabas, arewa maso yamma da wasu yankunan kudu maso kudu. A yayin ganawar, shugaban ƙasar ya saurari ra'ayoyi da shawarwari daga gwamnoni kan hanyoyin da za a bi domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da kuma kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa batun tsaro abu ne da ya shafi kowa, don haka ya zama wajibi a samu cikakken haɗin kai tsakanin gwamnatin tarayya, gwamnatocin jihohi, hukumomin tsaro da kuma al'umma gaba ɗaya. Ya bayyana cewa gwamnati na ci gaba da ƙarfafa rundunonin tsaro da kayan aiki na zamani, tare da inganta musayar bayanan sirri domin daƙile ayyukan masu aikata laifuka. Haka kuma ganawar ta mayar da hankali kan halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki, musamman matsin rayuwa da tsadar kayan masarufin da 'yan Najeriya ke fuskanta. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa gwamnati na aiwatar da wasu tsare-tsare da nufin rage raɗaɗin rayuwa, farfaɗo da masana'antu da kuma ƙarfafa samar da ayyukan yi musamman ga matasa. Shugaban ƙasar ya buƙaci gwamnatocin jihohi da su rungumi manufofin da za su taimaka wajen bunƙasa noma, kasuwanci da ƙananan masana'antu, tare da tabbatar da cewa tallafi da shirye-shiryen gwamnati suna kaiwa ga al'ummar da suka fi buƙata. A nasu ɓangaren, gwamnonin da suka halarci ganawar sun bayyana godiyarsu ga shugaban ƙasar bisa ga wannan zama, inda suka bayyana cewa ganawar ta ba su damar bayyana matsalolin da jihohinsu ke fuskanta kai tsaye. Sun kuma yi alƙawarin ci gaba da aiki tare da gwamnatin tarayya domin tabbatar da tsaro, inganta rayuwar al'umma da kuma kawo ci gaba mai ɗorewa a faɗin Najeriya. Ganawar ta ƙare da jaddada aniyar dukkan ɓangarori na ƙara zurfafa haɗin kai tsakanin matakai daban-daban na gwamnati domin magance matsalolin ƙasa tare da gina Najeriya mai zaman lafiya, haɗin kai tare da ci gaba. Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna ya yi alƙawarin cewa gwamnatinsa tare da haɗin gwiwar sauran hukumomin tsaro za su tabbatar da dawo da duk waɗanda aka sace a ƙauyen Kurmin Wali lafiya. Wannan jawabi ya fito ne yayin da gwamnan ya ziyarci ƙauyen a ƙaramar hukumar Kajuru domin jajantawa ga iyalan waɗanda abin ya shafa. Gwamnan ya bayyana cewa jami'an tsaro, ciki har da sojoji, 'yan sanda, DSS da sauran hukumomin tsaro, na aiki kafaɗa da kafaɗa domin ganin cewa an ceto duk waɗanda aka sace. Ya ce babu bambanci tsakanin ɗaya ko dubu, wajibi ne gwamnati ta kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. Uba Sani ya ce ya sanar da shugaban ƙasa da manyan jami'an tsaro game da lamarin, inda ya samu tabbacin cewa duk matakan da suka dace da a ɗauka domin 'yantar da iyalan da aka yi garkuwa da su. Haka kuma ya yi kira ga al'umma da su ba da bayanai masu amfani ga hukumomin tsaro, amma su guji bayyana bayanai da kan iya kawo cikas ga ayyukan tsaro. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnati za ta ɗauki nauyin kulawa da lafiya ga waɗanda suka sami rauni a harin, tare da samar da ingantaccen tsaro a yankin nan gaba. Wannan ya haɗa da shirin kafa sansanin soja a Kurmin Wali da gina hanyoyin da za su haɗa ƙauyen zuwa babban titi domin sauƙaƙe zirga-zirga da saurin isar da tsaro.
Amurka ta jaddada buƙatar ganin gwamnatin Najeriya ta baiwa Kiristocin ƙasar cikakkiyar kariya sakamakon hare-haren da mabiya wannan addini ke fuskanta.
Elias Hoka, babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka, ya bayyana haka ne a lokacin da tawagar da yake jagoranta ke ganawa da mahukuntan Najeriya a ranar Alhamis a birnin Abuja, inda ya ci gaba da cewa ya kamata gwamnatin Najeriya ta sani cewa Kiristoci na da damar gudanar da ibadunsu cikin 'yanci ba tare da wata tsangwama ba. To sai dai tun daga farko har zuwa ƙarshen jawabinsa, jami'in wanda ke wakiltar ƙaƙƙarfar tawagar da Shugaba Donald Trump ya turo, sam bai ambaci baiwa Musulmi kariya ba, duk da cewa a fili yake su ma waɗanda hare-haren na shafar su. Tawagar ta Amurka dai na ziyara a Najeriya ne kwanaki 2 bayan da aka rawaito cewa 'yan bindiga sun yi awon gaba da mutane sama da 160 a wani ƙauye mai suna Kurmin Wali a jihar Kaduna, kuma har yanzu suna ci gaba da kasancewa a hannun masu garkuwa da su. Shugaban Amurka Donald Trump ne ya fara bijirowa da wannan batu na takurawa mabiya addinin Kirista a Najeriya, inda ya bayyana lamarin a matsayin kisan kiyashi. To sai dai tun a lokacin mahukuntan Najeriya sun bayyana zargin na Trump a matsayin wuce gona da iri, tare da jaddada cewa a kullum suna iya ƙoƙarinsu domin kare ilahirin al'ummar ƙasar ba tare da nuna bambancin addini ba. Rundunar Tsaron 'Yan Sandan Turai ta ce ta yi nasarar gano wani babban ƙungiya da ke safarar miyagun ƙwayoyi tsakanin ƙasashen. Wannan gagarumar nasara ce a cewarsu ita ce mafi girma da ba a taɓa yin irinta ba. Waɗannan sinadarai ana amfani da su ne wajen haɗa magunguna, sai dai adadinsu ya zarta yawan da kamfanin ke buƙata. A shekarar 2024, Rundunar Tsaron 'Yan Sandan Poland ta fara ɗiga ayar tambaya, biyo bayan wasu sinadarai masu yawan gaske da ta kama yayin da ake neman safararsu daga China zuwa Indiya. Jimillar kamen na nuni da cewar an lalata ɗakunan gwaje-gwaje 24, baya ga ƙwace tan 1,000 na sinadarin da ke haɗa ƙwayoyin amphetamine da meth. Haɗin gwiwa tsakanin jami'an tsaron ƙasashen Turai ƙarƙashin inuwar Europol ne suka cimma wannan nasara, wadda rundunar ta cafke kimanin mutane 85 da ake zargi da ta'ammali da fataucin miyagun ƙwayoyi, kuma mafi yawancinsu na da tunga a Poland. 'Yan sandan Poland sun saki wani faifan bidiyon da ke nuna yadda ake sake haɗa sinadaran cikin robobi domin raba su ga ɗakunan gwaje-gwaje a Turai da ke sarrafa magunguna.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya yi kashedi cewa sabon salon siyasar duniya na nuna ƙarfin iko da danniya na ƙara bayyana cikin hanzari, lamarin da ke barazana ga zaman lafiyar duniya. Da yake jawabi a taron tattalin arzikin duniya na Davos, Merz ya ambaci yaƙin Rasha da Ukraine, ƙaruwar tasirin China da kuma sauye-sauyen manufofin harkokin waje da tsaro na Amurka a matsayin manyan dalilan da ke sauya tasirin siyasar duniya. Merz ya jaddada cewa Jamus ta taɓa bin irin wannan tafarki a ƙarni na 20 wanda bai haifar mata da alkhairi ba, yana mai cewa irin wannan sabon mulkin na iya mayar da duniya baya. Ya kuma yi kira ga ƙasashen duniya da su yi amfani da ƙarfinsu wajen ƙulla ƙawance bisa mutunta juna domin samun zaman lafiya da ci gaba. Sojojin Amurka sun fara mayar da mayaƙan ƙungiyar IS da ke tsare da su a arewacin Siriya zuwa gidan yari a ƙasar Iraki. Rundunar tsaron Amurka ta CENTCOM ta tabbatar da cewa an riga an fara jigilar fursunoni, inda ake sa ran mayar da mayaƙan IS kusan 150 a wannan matakin na farko. Kwamandan CENTCOM Admiral Brad Cooper ya ce suna aiki tare da ƙasashen ƙawance, ciki har da Iraki, domin murƙushe IS da hana sake barkewar barazanar tsaro a yankin da ma duniya baki ɗaya. Haka zalika, ministan harkokin wajen Siriya ya bayyana cewa kwashe mayaƙan IS daga sansanonin tsare su muhimmin mataki ne na tabbatar da tsaro da zaman lafiya.
CENTCOM ta ce ana shirin mayar da kimanin fursunonin IS 7,000 zuwa Iraƙi, inda gwamnatin Amurka ta yaba wa Iraki bisa haɗin kan da ta bayar wajen karɓar fursunonin.